Halbe shi da bindiga ya mutu. Matar wannan sojan sun kama ta, sun ce yanzu sai an ba da miliyan 20 a ashe ta. Ba nan ba, jiya jiya nan wani bawan Allah bashi bashi ya ansa na dan
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da tsokacin wani malami da yake Katsina, inda bayan batun juyin mulkin da aka fara ikirari, wanda shugaban sojojin Najeriya ya ce wannan labarin ƙanzon kurege ne. To yanzu muka ci karo da wani jawabin wani malami da ke Katsina, inda cikin kakkausan lafazi yake ikirarin Allah ya isa, ba za mu yafe ba irin wahalar da aka samu a Najeriya, ga satar mutanen da ake yi, inda ya lissafo irin ɗauke-ɗauken da 'yan kidnapping suka yi masa a yanzu haka, amma har yanzu gwamnatin ƙasa ta kasa kawo ƙarshen wannan abun. Inda ya Allah ya isa, sannan ya Allah ya isa ga duk wani ɗan midiya da ya ji wannan bai taya shi yaɗa wannan jawabin nasa ba. Bara na sa muku jawabin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Mutanen Tsuru, daga Tsuru bakin gona an je an kashe mutum biyu. Wani bawan Allah daga Sabon Layi Mai Gora zai je ya doka, an kashe shi. Wani bawan Allah dan express ya ɗauki wani bawan Allah, wata bayan Allah mata soja ce, zai tafi da ita. Waɗannan ita da suka tare shi, ya sauka ya ruga, suka halbe shi da bindiga ya mutu. Matar wannan sojan sun kama ta, sun ce yanzu sai an ba da miliyan 20 a ashe ta. Ba nan ba, jiya jiya nan wani bawan Allah bashi bashi ya ansa na dan buhun taki, masara za ta lalace, ya ɗauki dan shi, dan shi ya kuwa shi kan mashin. Jiya jiya na cikin garin Sheme nan, tsallake hanyar jirgi suka je da dan nashi, amma sai gashi an tsare shi da bindiga. Ana ƙoƙarin gyara wannan buhun taki a ƙasa, yaron da yake shi yaro ne ya bugi masara ya hita da gudu, shi kuma uban aka tsare da mashin din da buhun takin. Sai da yan uwa suka aika da 50,000, aka tura ƙaramin yaro ya kai, sannan uban yaron ya dawo nan cikin gari da shi ma kwana. Wannan balawa mutanen yan Nasarawa kusan mutum 17 cewa suka sai wajen satin su 5 kenan jibi Lahadi, suka ce sai an kai 100,000 kowane mutum, an kai miliyan 1.5 tun rana ita jiya da aka kai kuɗin masu suka an kai kuɗin abincin da suke basu, har yanzu bayan Allah suna cin a hannunsu. Wani bawan Allah da ake ce ma Sarkin Fili, nan nan duma yake, an kama shi ya kai sau biyu, ana ba da kuɗin fansa. Aka wayi gari iyalan shi aka zo aka kama su ma, aka ba da kuɗin fansa. A na uku suka kama, sun nemi kuɗi an ba da, sun nemi kuɗi an ƙara. Yanzu a da ending jiya an kawo gawa, shi ma an riga yin zai da shi a cikin wannan satin. Nan hanyar nan a tare ko ina, a tare ko ina, a yi mana bala'i. Nan tsallake hanyar jirgi, nan tsallake hanyar jirgi. Amma ga shugabanni sai dai matarba inda za a raba dukiyar mutane kawai abin da ake nema. Ba a jiyo idanu a dubi abin da ke damun mu. Duk wanda ke da hannun da zai tsawata bai tsawata ba, Allah ka tsine masa albarka. Duk wanda ke da fage wanda zai iya cewa ya tsawa, ya ce ga abin da ya kamata a yi, bai yi ba, daga sama har ƙasa, Ubangiji Allah ka kassara su. Allah ka tsine musu albarka. Allah ka tsine musu albarka. Allah ka tona asirin su daga sama har ƙasa, har yan media wanda ke da haƙƙin da zai sanar da saƙonin bai sanar ba, Allah tsine mai albarka. Sai dai su yi mana shari su zagi malamin mu. Mutum da inda zai je hodi yan rayuwar mu na hannun ka yau ka kashe mu. Allah ya saka mana. Azzaluman banza, azzaluman wuji. An mai da matan mu kan matan mutanen banza, a ce a mata, a ce a sanar da su, a tara bakin hanya a ashe dan abin wani babban bakin ciki. An ce wai babura, ina kallo da ido na zai ko wani bawan Allah dan zai ko na aka samu da ake dan cin abincin asiri. Yan sanda suka tare, an ce wai sai an yi lamba. Lamba ake yi ko cutar mutane ake yi? Cuta ake yi. Bari ku ji abin mamaki, da aka tare shi an tsaya, dan zai ko na aka samu da za su da samu abinci. Ina kallo, ba labari aka bani ba. Yana nan an tsare, wallahi sai ga wanda express da sabon sabon mashin mashi ya ɗauko soja. Wallahi sai aka yi kamar ba ga sojan ba, ba ga wani mai sojan ba. Amma shi wannan an kame, ya wuto ya tsaya wajen masu kayan miya, sojan aka tsaya aka sai kayan miya, amma yanzu duk ba a kai shi ba. Waye aka rena? Wancan da ake ganin ba kowa kowa ba, saboda bai ɗauko kowa ba, ya ɗauko ɗan abin da za a ci abinci. Ba ka da inda za ka ci abinci yanzu idan ba ƙarƙashin zaikon ba. Shi ma ne ba ake yi a hana. Allah ka saka mana, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To kun dai ji furucin nasa, muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwar nan tamu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.